Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukan nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku wannan, ku gan shi ku san shi, kanumfari kenan, clove, kanumfari. Kanumfari wannan yana da daraja sosai, yana da fa'ida, yana da tasiri, yana da amfani, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya dinga amfani da kanumfari. Mace da namiji, mace da namiji, idan kana yin abin sha ne ko abin shayarwa, ko misali mutum yana yawan shan shayi, zai iya sa ana sa masa kanumfari a ciki. A girki ana sa kanumfari, a yaji ana sa kanumfari, a abubuwa da yawa ana sa kanumfari. To mutum zai iya amfani da shi ta hanyoyi daban-daban, sai dai me ba a ba yara ƙanana ƙasa da shekara 2, ba a musu amfani da shi domin yakan iya ba su matsala su waɗannan yaran, ko kanumfarin ko a garin shi ko a 'ya'yan shi ko a man shi, ba a yi amfani da shi ga yara 'yan ƙanana ƙasa da shekara 2. Infant zan ce kenan ko? Infant su ne ƙasa da shekara 2, children su ne ƙasa da shekara 13, adult kuma su ne wanda suka haura waɗannan shekaru. To ga shi nan dai kanumfari. To in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan ƙarfin ƙashi, ciwon gaɓoɓi ne, ciwon ƙashi, suna so ƙashin shi ya zamana mai ƙarfi. In dai matsalar rashin ƙarfin ƙashi ne, to za su yi amfani da kanumfari su magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun gan shi? To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan rashin ƙarfin ƙashi, mutum zai iya amfani da kanumfari, zai iya amfani da kanumfari. Idan mutum ya yi amfani da kanumfari, to zai samu ƙarfin ƙashi, zai gina masa ƙashi. Yanda ake yi kuma in aka samu kanumfari, za a daka shi ya yi gari kamar yadda kuke gani. Idan aka daka shi ya yi gari, sai a ɗibi garin shi ana sha a madara ko nono, rabin cokali a madara ko nono. In dai mutum yana sha, in namiji ne zai mar maganin ƙarfin gaba, zai zamana gaban shi zai ke ƙarfi, zai ke iya biya wa mace buƙata, zai daina saurin kawowa. Idan kuma ba don wannan ba, zai taimaka wa ƙashin shi ya yi ƙarfi ya yi kyau. Haka mace idan tana so ta samu ni'ima, ta samu sha'awa wadatacciya, ta magance sanyi, to shi ita ma in tana shan wannan za ta samu waraka cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo.